Mu kamo, bari mu yi dubiya zuwa ga halin da duniya take ciki.
Na'am.
Ko da a taƙaice ne cikin mintuna 1 zuwa 5.
Na'am.
Ana cikin wani hali na tsoro da firgici, wanda ƙarshen tutiyar kowane musulmi a ce maka ƙasa mai tsarki, wanda ta kai ga su kansu duk sun kulle masallatai, har mafi girman masallatai da ake da su guda biyu kusan za a ce an dakatar da mafi yawan abubuwan da aka saba a ciki, an hana mutane zuwa saboda neman kariya daga wannan cuta.
Na'am.
Wanda ko sallar juma'an da aka yi yau, kusan mutane takaitattu, limaman da suna sallah suna kuka saboda wani abu ne wanda yake baƙo, ba kasafai ƙila za a ce hakan ya faru ba a kusa-kusa.
Na'am.
To shine irin wannan yanayi idan ya zo, malam, menene abubuwan lura, abubuwan da ya kamata al'umma su lura da su?
Na'am.
Sannan kuma wani abu da ɗazu muke tattaunawa da wani abokin magana, sai ce daga cikin hikimar cewa ita Saudiyya ta dakatar da shiga cikin ƙasarta, ita duniya ne take shiga, kuma idan ta bar duniyar musulunci ta shigo, aka ce an haɗu mafi yawa aka ɗauki wannan cuta, to kowa idan zai dawo ƙasarsu zai dawo da cutar ne a ƙasarsu. To wanda kuma za su cutu su ne ɗimbin al'ummar musulmai, su ne za su samu matsala, wanda lalle hana shiga ƙasar daga ɓangare irin nata suna ganin cewa daidai ne. Me malam kake tunani game da wannan abu? Kuma wace addu'o'i ne ya kamata a ce al'umma sun tunkara a wannan yanayi da ake ciki na musiba da tsoro?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dangane da ita wannan mas'ala a duniya yanzu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na'am.
Kusan wannan shine addu'ar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarni ga duk wanda musiba ta same shi. Alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun.
Na'am.
Duk mutumin da ya haɗu da wani ibtila'i yayi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a karan farko, to lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce waɗannan su ne shiryayyu kuma za su samu rahama daga gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na biyu dangane da matsala ita wannan cuta, duk matsalar da ta zo wa duniya, shi yasa kullum ake gani wannan maudu'in da za mu yi ma yana da alaka da wannan ɗin, saboda kasancewan addinin musulunci wayayyen addini ne, shi yasa ai yana da hulul, yana da solutions da waɗannan problems ɗin da suke tunkaransa.
Na'am.
Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani abu wai shi coronavirus.
Mhm. Mm.
A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani abu kaza, amma idan coronavirus ta zo, mu kuma Allah Tabaraka wa ta'ala dama ya riga ya gaya mana wa yakhluqu ma la ta'lamuna.
Mhm.
To saboda haka menene tarihin waba a ce wata annoba ta faru a duniya?
Na'am.
Ai ba wannan ba ne karo na farko. Akwai tarihi ya kasance a lokacin sahabbai, lokacin magabata, lokacin annabawan farko ma duk sun haɗu da wato ainihin alwaba, sun haɗu da annoba. Amma hanya na tiritin ɗin yadda mutum zai fara ɗaukan abu na farko shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fa ya riga ya gaya mana komai akan abin da ya shafi annoba. Kawai annabi saboda ihtirazi, saboda kare kai, cewa ya in ka ji labarinsa a wata ƙasa kar ka shiga,
Mm.
wanda yake ciki kuma kar ya fito.
Mhm.
Don wanda yake ciki da wanda yake waje idan ya shiga ya kai kansa zuwa ga halaka, wanda yake ciki idan ya fito ya yaɗa wannan cutar zuwa ga inda babu ita.
Na'am. Mm.
Kuma sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu addu'o'i na kariya. Daga cikin addu'o'i shine akwai addu'a mai muhimmanci kuma mai girma da mutane suke manta ta.
Mm.
Imam Suyuti ya rubuta a cikin Jami'us Saghir, ya ruwaito daga Abu Huraira. Imam Al-Albani ya yi iradin hadisin a cikin Silsilatul Ahadisu Sahiha, shi kuma ya ruwaito daga Abdullahi dan Umar. Imam Suyuti ya ce hadisin hasan ne, Imam Al-Albani ya ce hadisin ya inganta. Hadisin shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man ra'a mubtalan, duk mutumin da ya kalli wani mutumin da Allah ya jarrabe shi da wata fitina, ko ya jarrabe shi da wata cuta, ko ya jarrabe shi da wani ibtila'i, shi yasa aka ce mubtala, wanda aka jarrabe shi.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Faqala, sai shi ya buɗi baki ya ce alhamdulillahi, ka ji kalmar nan fa, alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila.
Mm.
Nayi wa Allah godiya wanda ya bani lafiya daga abin da ya same ka, kuma ya bani falala, ya ɗaukaka ni akan da yawa daga cikin abubuwan da ya halitta ɗaukakawa.
Mm. Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lam yusibuhu dhalika shay, wannan abin da ya cutar da wannan mutumin da kai wannan addu'a, annabi fa wa ma yantiqu anil hawa ya ce ba zai same ka ba.
Mhm. Sallallahu alaihi wasallam. In huwa. Mm.
Shi yasa malamai da suka tashi bayanin wannan hadisin sai suka ce man ra'a mubtalan, wanda ya gani, suka ce ra'ayu la'ani wasima'u bihi, da kuma jinsa.
Kana gani ana nuna maka an ce ga case nan na coronavirus, sai ka ce alhamdulillahi alladhi afani min mubtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tabdila. Kai ka riga ka gama naka tsakaninka da Allah, ka riga ka gama naka tsakaninka da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kawo maka. Kawai abin da zaka jira shine ka jira shi kuma na Allah da Annabi ya ce ba zai same ka ba wannan abin.
Mm.
Ina fatan ka fahimce ni.
Mm.
Saboda haka wannan babbar kariya ce. Kana ganin an nuna maka wani labari an ce ga wani coronavirus ta kama shi, wannan addu'a zaka yi, alhamdulillahi allazi afani mimma talaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tabdila. Annabi ya ce wannan abun particularly wanda kai addu'an nan akan sa ba zai same ka ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da addu'a, ko gurgu ka gani, ko wani ka gani mota ta buge shi, ko wani accident ka gani abu yayi damage, ko wani abu, ko wani ka gan shi an kwashe mai kuɗin sa a kasuwa, ko wani ka gani an damfara. To farkon abin da ya kamata ya zo kanka, kana yin inna lillahi wa inna ilaihi na musibar da ta samu al'ummar musulmi ko kuma al'ummar da ta samu al'umma gabaki ɗaya, tun daga wata musiba ta faru. Bayan ka gama wannan sai ka ce alhamdulillahi alladhi afani mimma iftalaka bihi wa faddalani ala kaseerin mimman khalaqa tabdila. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan cutar ba za ta same ka. To amma neman kariya daga irin waɗannan abubuwan suna buƙatar yaƙini.
Na'am.
Addu'o'in da aka kawo, malamai suna ta kawowa hanyoyi na addu'o'i na neman kariya. Bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai huwa samiul alim. Karanta ayatul kursi da safe da karanta ta da yamma. Karanta kula uzu bi falaki da nasi da qul huwallahu wanda zaka karanta da safe da yamma. Wa'annan addu'o'in fa duka manzo Allah ya ba da garanti akan su. Bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim. Manzo Allah ya ce man qala hafi sabahi, duk mutumin da ya ambaci wannan addu'ar da safe to yana cikin kulawar Ubangiji da kariyarsa har yammaci yayi. Duk mutumin da ya ambace ta da yamma yana cikin kulawar Ubangiji da kariya har ga washe gari ya dawo. Amma ina yaƙinin yake?
Mm.
Ina yaƙinin yake? Shi yasa Umar ibn Abdul Aziz yake cewa a lokacin mu tabi'ai akwai mutumin da yake yin sallar da ta fita ta sahabi, yake yin azumin da ya fi na sahabi, yake yin komai nashi tabi'i ne amma ya fi na sahabi. Yace walakin albainana wa bainahumul yaqin, bambancin da yake tsakaninmu da su yaqini ne.
Su
Abin da sahabi zai yi ɗan kaɗan yayi yaqini a kansa, kai kuma sai ka je ka yi mai yawa amma ba yaqini.
don haka ba amfani.
To ina amfani malam baka bi wani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba. To saboda haka na farko dai wannan dangane da abin da ya shafi kariya a shar'ance, sannan kuma akwai kariya ta ɓangaren likitoci wanda suka bayar suke ganin hanya ce da za a samu kariyar wannan abin.
Mm.
Sannan kuma zaka ji wasu malamai suna magana akan cewa me yasa za a dakatar da sallah a juma'a, a dinga wani hamasa ana cewa kaza. Wannan abin ƙasashen da suka ji bala'in wannan abin sun ji, waɗanda ba su je ba duk hanyar da aka san za a ba da kariya domin a kawar da wannan cutar zuwa inda bata je ba, wallahi ya kamata a yi.
Na'am. Ya kamata mutane su ba da goyon baya.
Ya kamata mutane su ba da goyon baya malam. Ko a nan hukumar Najeriya ta ga jajircewa cewa a dakatar da sallar juma'a, ni ina cikin na farko wanda zan sauka daga kan mumbari na mu koma gida.
Mm.
Saboda ai alwaba idan ya zo matsala ce malam da take shafan tattalin arziki na ƙasa, ta shafi wato ainihin tsaro da kwanciyar hankalin mutane babu malam.
Mm.
Yanzu ka tuna tsoron da ake ciki fa, coronavirus ɗin nan yanzu kes nawa aka samu a Najeriya? To ka tuna wata ƙasa an ce an samu mutum 2,000 ko mutum 3,000.
Subhanallah. Mm.
An ce mutum 400 sun mutu a rana ɗaya. Ina kwanciyar hankali ga wannan ƙasa?
Mm. Babu.
To saboda haka ya kamata mutane su gane cewa abinda ka'ida usuliya take cewa dar'ul mafasid, kawar da abin da zai kawo barna, muqaddamun ala jalbil masalih, shi ake fara gabatarwa kafin ka kawo abin da zai kawo mutane amfani.
Mm.
Yau zuwa masallaci malam ba sai kana da rai zaka je ba, ba sai kana da lafiya zaka je ba.
Mm. Mm.
Idan zuwa masallacin zai zama illa, kowa ya je ya jam'i da matansa a gida, a bar masallacin haka dan kar wani wanda yake da cuta ya kawo cikin masallacin a ɗiba gabaki ɗaya.
Na'am.
Shine ma'anan dar'ul mafasid, shine tare abin da zai kawo barna. To saboda haka idan hukuma ta gani ta yi ra'ayi wanda ya nuna cewa a zahiri ba wani ta'amuri ba ne. In an ce ta'amuri shine mutane su tsaya su kitsa wani abu domin a hana al'ummar musulmai sallah, ko a hana al'ummar musulmai azumi, ko a hana al'ummar wani abu, to wannan mutane za su iya yin tunani a ce a ba wa gwamnati shawara kaza. Amma idan likitoci da masana abu suka, kuma zaka ga malamin addini malam ko wannan abin da ya shafi babin likitanci bai taɓa karantawa ba, amma zaka gan shi ya fi kowa rigima akan coronavirus. Kuskure ne wannan.
Mm.
Ba wanda ya shigo maka babin fiqihunka, ba wanda ya shigo maka babin hadisinka, ba wanda ya shigo maka babin nafilarka da farilla, ba wanda ya shigo maka babin ɗaurin aure.
Mhm.
Saboda haka kar ka shiga babin kiwon lafiya sai kana da iliminsa.
Amma malami likita yana da inci yi magana akan wannan abin, saboda malintarsa tana nan kuma ilimin likitancinsa yana nan. Amma ni yanzu idan ka tambaye ni wani situation coronavirus take da shi a Najeriya, shin ya halatta a hana sallah ko bai halatta a hana sallah ba, ya halatta a rufe makarantu ko zan ce maka ni ba ni da masaniya akan wannan. Amma hukumar da take ɗauke da nauyin wannan abin idan ta ce min a yi, zan yi, saboda ita hukuma ce wanda take kula da ɓangaren lafiya.
Na'am, ba ɓangaren addini.
Ba ɓangaren addini ba. Amma idan ta ce mana haka kawai, ta ce ka a tsaye da sallar juma'a, sai mu tambaye ta me dalili a sunnance, me wani dalili yasa za a tsaye da sallar juma'a? Sai ta ce mana gashi saboda cuta tana yaɗuwa, kuma yanzu cutar nan ga hanyar yaduwarta yana nuna cewa idan aka shiga sallah za a samu wannan matsalar. To a nan wajen wajibi ne mutane su sa waƙafi.